Shi wannan Michael Baker ɗin, duk mai hankali dole ya ba shi tausayi. Abin tausayi. Saboda tun da Allah yake halittar makiya Annabi Muhammadu da makiya musulunci da makiya musulmai, kusan idan za ka lissafa guda biyar a cikin to sai ka sa shi wannan Michael Baker. Me yasa na faɗa haka? Kaga a kwanan nan yana jan sallar Juma'a a nan kasuwar Kantin Kwari, kuma ga shi Michael kuma Baker. Wannan shi yasa dalilin da yasa aka ‘yan kasuwar suka kore shi daga jan limanci a wannan kasuwar, saboda sun yi ittifaki muddin suka bar shi ya ci gaba da jan sallar Juma'a, to kasuwar za ta iya kamawa da gobara, saboda sharrinsa. Ba a taɓa mutum maki annabi irin wannan Michael Baker ɗin ba. Ba a taɓa mutum maki musulunci irin Michael Baker ɗin nan ba. A taɓa mutum wanda Allah ya tsine mai albarka, wanda Allah ya la'ance shi irin Michael Baker ɗin nan ba. Tun da Allah yake halitta. Ko ka san sharrin Michael Baker, tsohon limamin Juma'a na kasuwar Kantin Kwari, wanda suka kore shi saboda tsoron kada kasuwar ta kama da gobara, ka san sharrinsa ya fi na Utuba? Ka san sharrinsa ya fi na Abu Lahabin? Ka san sharrinsa ya fi na Ibn Salul? Sharrin da wannan mutumin ya yi wa annabi, ƙagen da wannan mutumin ya yi wa annabi, rashin mutuncin da ya yi wa annabi, wallahi Utuba da Ibn Salul ba su yi wa annabi shi ba. Kuma wallahi da a ce Qur'ani yana sauka, su Allah ya saukar da aya su kukum a kan Michael. Kuma ko lahira za ka ga in an je, za ka ga yana gaba su Utuba suna bin sa, su Ibn Salul suna bin sa. Ina tabbatar ma da wannan, saboda sharrin su bai kai na wannan Michael Baker ba wallahi. Saboda so ya canja addinin musulunci, so ya sa a yi ridda daga addinin musulunci. Mutum masoyin annabi nan ba ɗaya, mutum masoyin annabi nan ba ɗaya a nan garin, nan ba ɗaya a wannan ƙasar, kamar Malam Abdul Muhammadu Nasiru Kabara. Duk wanda ya san shi akan kare annabi yake, duk wanda ya san shi akan kare mutuncin annabi yake. Ya ɗauki karatuttukansa guda 12, awa 36, ya maida shi minti 20, ya ce ya zagi annabi, sai wa annabi kalaman fatan. Akwai wanda ya zagi annabi kamar shi wannan ba Michael Baker ɗin? Ai shi ne cikakken wanda ya zagi annabi wallahi, shi ne cikakken wanda ya wa annabi kalaman fatan. Saboda haka abin tausayi ne, abin a jajanta mai ne, wanda ya fi utu da sharri, ya fi Ibn Salul sharri, ya fi Abu Lahabin sharri. Ai ka dole ‘yan kasuwar Kantin Kwari su kore shi wallahi, dole su kore shi. Kuma wallahi ka tafi wannan sallar Juma'a gwanda kai sallar azahar wallahi. Saboda duk mutumin da burin sa ya zagi annabi, burin sa ne da sunan annabi abin wasa, janibin annabi abin wasa, wallahi ka bi shi sallah ba ta da sallah. Kai duk wanda suka bi shi sallah ma a masallacin kasuwar Kantin Kwari, har idan sun san wannan sharrin da yayi kuma suka bi shi sallah, to wallahi su sake sallah. Dan wallahi ba, wallahi ina gaya ma. Saboda ya ɗau annabi abin wasa, ya mai da sunan annabi abin wasa, ya mai da annabi abin sharri, Abun ƙarya, abun taharu. Ka duba banda Allah ya shigo lamarin nan, banda Allah ya dubi dukiyar musulmai a jihar Kano, sai kika ji zai faru a jihar Kano sakamakon sharrin wannan Michael Baker ɗin, sakamakon sharrinsa. To haka a yanzu ka ce ya rantse ne yasa ke rantsewa? Ni yanzu bai yi rantsuwa ba.
Kai.
Ke yasa ya iya rantse in ya san da gaske ne a gabar annabin ya zaga? Ya rantse mana, amma ya ta kauce kauce yake. Da Qur'ani yana sauka sai Allah ya saukar da tafat ya a kan bakin Luka. Allah ya tsine mai, ya la'ance shi. Ba a taɓa maƙiyin annabi a wannan karnin irin Michael Baker ba. Ba a taɓa maƙiyin musulmai a wannan karnin irin Michael Baker ba. Ba a taɓa masharranci wanda ya so ya ƙofar musulunci irin Michael Baker. Ka ɗau sunan annabi kai ƙarya, kai sharri, kai tsaro, ka mai da annabi abun wasa. Shi ya kamata a ce yana kurkuku wallahi, ba Malam Abdul Jabbar ba. Sai shi yana da shi ya ci mutuncin annabi, shi wa annabi ƙage, shi wa annabi kalaman ɓatanci wallahi. Yanzu ya rantse mana, ya rantse. Shi yanzu na rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdul Jabbar bai zagi annabi ba, bai annabi kalaman ɓatanci ba.
Haka ne.
Bai ko a mafarki bai taɓa tunanin cewa annabi kalaman ɓatanci ba. Ƙarya kuma kan suka mai, sharri suka mai. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdul Jabbar bai zagi annabi, bai mai kalaman ɓatanci. Abdul Jabbar masoyin annabi ne, Abdul Jabbar masoyin sahabbai ne, Abdul Jabbar masoyin iyayen annabi ne, masoyin kakannin annabi ne, masoyin ƴaƴan annabi ne, masoyin jikokin annabi ne. Duk wanda ya san shi akan wannan ya san shi. Amma lokaci guda saboda hasada da baƙin ciki da ƙyashi sun fasa sai mutum aka da hujja aka ɗau karatuttukansa 12, awa 36, aka maida shi minti 20. Sai za ka gane karatun minti 36 a awa 36 a minti 20?
Subhanallah.
To haka shi wannan Michael Maker ɗin, in wanda ya san ya taɓa bin sa sallar juma'a to ya sake dan bai da sallah. Kuma yanzu da za a gayyace shi ɗaurin aure ya ɗaura aure, waɗanda aka ce ya ɗaura auren kwanciyar ɗa namiji da ɗa mace, to sun yi zina, don auren bai ɗauri ba. Da ɗai Allah zai samu yanzu sallar layya babbar a kirawo shi ya yanka rago, to duk wanda ya ci naman ragon da ya ci mushe. Ta yara wanda ya fi Utuba sharri, ya fi Ibn Salul sharri, ya fi Abu Lahab sharri, shi wannan Michael Baker tsohon limamin masallacin Juma'a na kasuwar Kwanta, wallahi shi yasa suka kore, saboda bala'i da masifa zai haifar musu a kasuwa. Sun ka kore shi.
An kore shi masallaci limanci.
An kore shi tun yaushe.
Wow.
To ba a ciniki. Yanzu ana korarsa, gashi nan kasuwa ta cika sai albarka. Ciniki ko ta ina shigowa Kantin Kwari yake. Ashe shi ne masifar, shi ne bala'i da ya sa Kantin Kwari ta shiga masifa, ba a shigowa a yi siyayya. Yanzu da yadda suka kore shi, ka je Kantin Kwari ka ga yadda ake turmutsu, albarka ta shigo saboda an kore shi. Allah bai taɓa tsinannen mutum la'anan irin Michael Baker ɗin wallahi, wanda ya ɗau sunan annabi ya maida shi abin shari, ya maida shi abin wasa. Kuma wallahi sai for suna ola, he must pay for it suna olata, ko a nan ko a lahira zai. Kuma na gaya ma ko lahira aka je su Utuba bayan sa za su bi wallahi, saboda ya fi su shari. Su Ibn Salul bayan sa za su bi saboda ya fi su shari. Su Abu Lahab bayan sa za su bi.
Wannan manyan-manyan mugayen da Shi da zama limamin
Ƙwarai da gaske. Shi ba shi ne limamin su, shi zai ja su.
Ya salam. Kai kai.
Wanda ya mai da annabi ba wani abu ba, ya mai da annabi abun wasa, maƙiyin annabi, maƙiyin sahabbai, maƙiyin ahlul baiti, maƙiyin iyayen annabi, maƙiyin jikokin annabi.
Subhanallah.
A taɓa wani mutum masharranci a duniyar musulmi a wannan ƙarni irin Michael Baker ba, wallahi tallahi. So yayi a samu matsala a musulunci, so yayi ya rusa musulunci, so yayi ya mai da musulunci cikin hadar. So yayi a farda a musulunci. Allah ya dubi zuciyar musulmai, Allah ya tona mai asiri. Mutane da suka gane.
Haka ne.
Gashi kuma yanzu an sake gane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ya isa ya zo ya rantse, ni yanzu na rantse, su ya zo ya rantse Abdul Jabbar annabi ya zaga. Ko ya ma zo ya ce Abdul Jabbar ba masoyin annabi ba ne, ya rantse. Haba jama'a, a mai da musulunci abin wasa, kuma mutane malamai sun zama munafukai, ulama'ud dawlati, ulama'ud nairati, suka ɗaure mai gindi a wannan iskancin. Wallahi lokaci ne yanzu, gwamnatin kwanaki ne ya rage masa. Yanzu na iya ba nan ɗan kwanaki ne ya rage a rantsar da wani gwamna sabo. Shi ba ta masu gwamna ba ya ɗaure musu gindi. Kwana nawa ya rage gwamnatin ta ƙare a zama tarihi? Kwana nawa ya rage? Shi yasa nake yin kira ga Ibrahim Ikela ya tsaya ya gaskiya, kada ya bari su girma shi, kada ya bari su mai shigo su ba Kurfi, kada ya bari su mai saki na zaki, ya tsaya abin da ya gabata a gaban sa ya tabbatar da su. Birnin tafiya za su su barsa. Burin sa ya zama kadi of shari'a ta kafin nan gaba, burin sa ya zama giran da kadi of Kano State. Amma wallahi idan ya bari suka sai an kaɗa mai kan turuwa, zai samu matsala.